EFCC da ta saki tsohon gwamnan banki Godwin Emefiele. Peter Obi ya ce hukuncin kotun ƙoli ba shine ƙarshen siyasa ta ba. Daga ƙasashen ƙetare, an kama fitacciyar 'yar gwagwarmayar Falasɗinawa mai suna Ahad Tamimi. Kimanin motoci 30 ne ke ɗauke da kayan agaji suka shiga Gaza. Muna ɗauke da rahoto na musamman dangane da ƙa'idojin tuƙi. Sai kuma labarin wasanni. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da kasancewa a cikin labaran Eagle. Yau muna Laraba, 8 ga watan Nuwamba shekarar 2023, wanda ya daidai da 24 ga watan Rabi'u Thani shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanin labaran kuka saurara, yanzu sai cikakkun su bi da bi tare da ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi. Kotu ta buƙaci EFCC ta saki gwamnan banki Godwin Emefiele. Wata kotu a Najeriya ta bayar da umarnin cewa a saki tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele ba tare da an gindaya wani sharaɗi ba, ko kuma a kai shi kotu a ranar Laraba domin sauraron buƙatar da ya nema ta beli. Tsohon gwamnan babban bankin na ƙasa CBN bai bayyana a gaban kotu ba a jiya Litinin lokacin sauraron buƙatar ta neman beli, wanda hakan ya sanya alƙalin kotun Olukayode Adeniyi ya buƙaci hukumar EFCC da lauyoyin gwamnati su sake shi ko kuma su kawo shi kotun cikin kwana 2. An tsare Emefiele mai shekaru 61 da haihuwa a ranar 10 ga watan Yuli bayan zarginsa da almundahana wajen siyo kayan makamai. Tun da farko hukumar tsaro ta DSS ce ta tsare shi bisa zargin mallakar bindiga ba bisa ka'ida ba, inda daga bisani suka jefar da wannan zargin. A ranar Litinin hukumar EFCC ta bayyana cewa ya kwashe mako guda a hannunta. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya sauke shi daga mukaminsa a ranar 9 ga watan Yuni, inda daga baya hukumar EFCC ta kama shi. Peter Obi ya ce hukuncin kotun koli ba shine ƙarshen siyasa ta ba. Dan takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar Labour Peter Obi ya ce hukuncin kotun koli ba shine yake nufin siyasarsa ta zo ƙarshe ba. Obi ya bayyana hakan ne a wani taron manema labarai da ya kira a jiya Litinin a Abuja, inda ya ce shi da magoya bayansa waɗanda ake kira Obedient Movement sun zama 'yan adawa a siyasar Najeriya. Muradina shine samar da sabuwar Najeriya, kuma hakan ba zai sauya ba duk da hukuncin da kotun koli ta yanke a ranar 26 ga watan Oktoba. Ya ce yadda abubuwa ke tafiya a ƙasar nan suka sa muka fito domin mu kawo canji a ɓangaren siyasar Najeriya. Obi ya ce kotun ta yi watsi da shaida ta yankan shakku kamar ƙin amfani da dokokin zaɓe da ya ce INEC ba ta yi ba, abu ne wanda ya ce bai kamata hukumar zaɓen ta ƙasa ta aikata ba. Kuna sauraron labaran ne daga tashar Eagle 24, garkuwar al'umma. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta kamar su Instagram a Eagle 24 TV, sai kuma shafinmu na Twitter a Eagle 24 TV, da kuma TikTok Eagle 24 TV, sai kuma Facebook a Eagle 24, sai kuma shafinmu na YouTube inda za ku iya kallon mu a Eagle 24, sai kuma mail a eagle24tv@gmail.com. Ku dakace mu. To barkanmu da dawowa. Yanzu kuma sai rahoton da muka haɗa muku dangane da tuƙi. Tuki na ɗaya daga cikin manyan ayyukan da ke buƙatar nutsuwa yayin gudanar da shi. Hakan ne ya sa wakilinmu Labaran Isa Sharaɗa ya haɗa mana rahoto.
Tuƙi na ɗaya daga cikin abubuwan da ake buƙatar nutsuwa a yayin gudanar da shi tare da bin dokokinsa don kaucewa faruwar mummunan al'amari wanda kan haifar da rasa rai ko kuma asarar dukiya, inda tuƙin ya kasu ta fanni daban-daban, walau a doron ƙasa ko a cikin ruwa ko a sararin samaniya, inda wasu kan mai da tuƙin a matsayin sana'a, sai dai wasu al'umma na kokawa da yadda wasu matuƙan ke gudanar da tuƙin su bisa son zuciya gami da karya dokar tuƙin, musamman ma a ɓangaren matuƙa baburan a daidaita sahu.
Ko kai yaro ne ko kai tsoho ne, zaka ga ɗan adaidaita ruwa ya gaban ka ba danja ba komai ya kwana kana zuwa ka buga mai kuma faɗuwa za ka yi kai rauni. In ba jihar Kano ba, ba gurin da Ake wannan tuƙi na ganganci, saboda jihar Kano babban gari ne da ɗan ƙasa da ba ɗan ƙasa ba jihar Kano zai zo abin da ya ga dama ba a saurara yi.
Akwai kurakurai da yawa, za ga ɗan adai sauro yana tafiya zai je faka, in ya faka ya gama abin da yake ba zai wai ga wanda yake towa ba, zai markaɗa kan baburinsa kawai ya fito. Yana fitowa zai iya haɗuwa da wani ya kura shi je sai azza. Kaga irin wannan al'amari ya kamata gwamnati ta shiga ciki ta duba, ta rinka sa ma'aikata duk wanda ya irin wannan abun a ƙa'ide musu wata tara daban wacce dole ne ya biya.
Harkar adaidaita sahu matsala ce guda biyu. Na farko, gwamnati tana da matsala. Na biyu, su ma yan adaidaita sahu suna da matsala ta su. Yawanci za ga matukan adaidaita sahu, za ga mutum kamar mai hankali, ya mallaki hankalin kanshi, cikakken mutum, sai ga ya zo maka abin da ba daidai ba. Ba ruwansa da rayuwarsa ko rayuwar wani wanda ya musu daidai shi suke. Zai karya dokar titi. Da kaga duk wanda zai hau abun hawa sai ya je gurin biya yau sun training din shi. Kaga gwamnati ta yarda tana da ingancin ka hau kan tuƙi. Amma yanzu wani yau zai sai abun hawa, yau zai hau kan titi, shi ma zama direba. Da wanda ya shekara 10 da wanda ya hau yau, darajar su ɗaya ne a titi. Shine gyare-gyaren da ya kamata gwamnati ta yi.
Ko me matuƙa baburan adaidaita sahun za su ce dangane da wannan al'amari?
Ni a daidaita sahu nake ja, yadda nake tuƙi na, idan na hau kan titi ina duba mirika na, idan ma ba a seta suke ba na sassaita gefe da gefe na, na dinga ganin kowa saboda kiyayewa.
Sana'a ta tuka babur ɗin a daidaita sahu. Ni dai a tsari na, idan na hau titi ina tsaya ne biyar da doka ta ce. Zan sauka sai na sa sigina, saboda wasu su 'yan ɓata gari ne, suna ɓata mana sana'a. In sun hau titi ba sa bin yadda ake so a yi.
Ashiru Sallau Gabari, sakataren gamammiyar ƙungiyar matuƙa baburan adaidaita sahu na jihar Kano, ya yi ƙarin haske dangane da haka.
Kullum ƙungiyar mu kan faɗakarwa take akan bin doka da oda, ka bi hannunka, kar ka je ka shiga hannun mai tafiya, ko kuma irin ka ara hannu ɗin nan, kana dama ka tsallaka a guje ka koma hagu, ko kana hagu ka tsallako ka da dama, kan su bi tsakiyar titi. Matuƙar ka tsaya ka ɗau fasinja in za ka ɗaga, to ka kalli mira ka san wake biye da kai, ka tabbatar cewar mai keke ne, na ƙasa ne, mai babur ne, mota ce, ka bari su wuce kafin ka ɗaga.
Kowane ƙoƙari ƙungiyar matuƙa baburan adaidaita sahun ke yi don daƙile wannan al'amari, mun tuntuɓi shugaban ƙungiyar Tokan, Rayyanu Yusuf.
Akwai matsaloli irin wannan tari da yawa. Lokacin da a daidaita sahun nan ya fito, a gwamnatance ya fito, ba za a ba mutum ba har sai ya je ya yi training. Training ɗin nan BIO ne suke yi, su tabbatar ka iya, sannan ka fara shiga kana ɗaukar mutane a gari. Amma da abu yayi yawa, 'yan kasuwa suna siye, ana ba yara ƙanana wanda ba su kai shekara 18 ba. Kaga dole sai an samu matsala.
Da fatan matuƙa abin hawan za su riƙa bin dokar tuƙin don kaucewa haɗura. Ƙarshen rahoton kenan, Labaran Isa Sharaɗa a labaran Eagle, garkuwar al'umma.
An gaida Labarin Isa Sharaɗa da wannan rahoto. To yanzu kuma sai ƙasashen ƙetare. An kama fitacciyar 'yar gwagwarmayar Falasɗina wannan mai suna Ahad Tamimi. Sojojin Isra'ila sun kama fitacciyar 'yar gwagwarmayar Falasɗinawa Ahad Tamimi a gaɓar yamma da kogin Jordan da aka yi wa ƙawanya. An tsare Tamimi mai shekaru 22 a cikin dare a ƙauyen Nabi Saleh, a cewar ƙungiyar fursunoni ta Falasɗinawa. Sojojin Isra'ila sun faɗa wa kamfanin dillancin labaran AFP cewa ana zarginta ne da yunkurin tashin hankali da ta'addanci. Sai dai kafofin yada labaran Isra'ila sun rawaito cewa an kama Tamimi ne bayan da ta wallafa wani sako a shafinta na Instagram da ke barazanar yi wa Yahudawa 'yan kama wuri zauna yankan rago. Motoci 30 ne ke ɗauke da kayan agaji suka shiga Gaza, a cewar mai magana da yawun hukumar tsaron Amurka John Kirby. Hukumomin bayar da agaji sun ce ana buƙatar ɗaruruwan motocin kayan agaji a kowace rana a Gaza. Amurka za ta ci gaba da tattaunawa da Isra'ila kan tsagaita wuta na wucin gadi, in ji John Kirby. Sai kuma rahoton wasanni tare da Aisha Abdulmumin.
Marcus Rashford ya yi kira ga masu gulmarsa kan makomarsa a Manchester United da su daina, bayan da bai buga karawa da Fulham ba sakamakon raunin da ya samu. Koci Erik ten Hag ya caccaki Rashford bayan da Manchester City ta doke su da ci 3-0 a wasan Premier. Sai dai Ten Hag ya sanar da manema labarai cewa dalilin da Rashford bai buga wasan Fulham ba saboda yana jinyar raunin da ya samu.
Ɗan wasan tawagar Ingila ya yi zaman benci a Carabao Cup da Newcastle United da ta fitar da United kwana 3 tsakani da ta yi rashin nasara a hannun City. Rashford shi ne kan gaba a ciwa United ƙwallaye a kakar da ta wuce a bara, mai maki 30 a dukkan fafatawar, sai dai kuma guda ɗaya ya zura a raga tun daga fara kakar wasanni ta bana. United ta yi rashin nasara a wasa biyar daga cikin 11 da ta kara da Premier League a bana, sai dai ƙungiyar ta ci Fulham ɗaya. Hakan ya sa ta fara komawa hayyacinta bayan da Man City da ta doke ta a Premier da fitar da ita da aka yi a Carabao Cup. Riƙe Real Madrid da Rayo Vallecano ya yi ya sauko da ita daga teburin La Liga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta ɓarar da damarmakin da ta samu a karawarta da Rayo Vallecano a filin wasa na Bernabeu, inda aka tashi babu ci a wasan. Da wannan sakamako Madrid ta koma mataki na biyu a teburin gasar La Liga, inda Girona ta lallasa Osasuna da ci 4-2 ta ɗare kan teburin gasar. Wannan ne dai karo na farko da ƙungiyar Vallecano ta samu maki ɗaya a gidan Real Madrid tun shekarar 2000. 'Yan wasan Carlo Ancelotti sun kasa zura koda ƙwallo ɗaya a damarmaki 22 da suka samu a wasan tun kafin tafiyar hutun rabin lokaci. An yi tunanin ɗan wasa Jude Bellingham ya samu rauni a ƙafarsa, amma bayan duba shi da likitoci suka yi ya dawo inda ya ci gaba da wasa. Mai horas da ƙungiyar Ancelotti ya ce a yau za a sake duba lafiyar ɗan wasan yadda ya kamata. Aisha Abdulmumin a labaran Eagle.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mu sallama ga tushen wasu daga cikin muhimman kanin labaran. A cikin labaran kun ji cewa kotu ta buƙaci EFCC ta saki tsohon gwamnan bankin ƙasa Godwin Emefiele. Peter Obi ya ce hukuncin kotun ƙoli ba shine ƙarshen siyasa ta ba. Da ƙasashen ƙetare kun ji an kama fitacciyar 'yar gwagwarmayar nan mai suna Ahad Tamimi. Kimanin motoci 30 ne ke ɗauke da kayan agaji suna shiga Gaza. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya sada ni da ku, Umar Ishaq Umar Sharaɗa, sai kuma wayanda suka taimaka wajen kammaluwar labaran, dukkaninmu bisa jagorancin Labaran Isa Sharaɗa, sai ni Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi da na karanto nake cewa mu ci gaba da kasancewa da Eagle 24 Radio and TV, garkuwar al'umma.